Tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Talauci a Najeriya ba sabon al'amari ba ne ta fuskoki da dama da suka hada da abinci, lafiya, ilimi da wurin kwana. Lamarin yana ta ƙara ƙamari, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato National Bureau of Statistics, ta tabbatar da cewa aƙalla kaso 63 cikin 100, wato sama da mutane miliyan 113 na mazauna ƙasar nan, na fama da baƙin talauci. Sama da mutane miliyan 86 na wannan adadi a arewacin ƙasar nan suke, kamar yadda binciken da ya gudana a shekarar 2022 ya tabbatar. A iya cewa al'amarin akwai ƙamshin gaskiya cikinsa, domin da yawa daga al'ummar Arewa, ciki har da nan jihar Kano, suna jiran Allah ya ba kuma samu ne. Wasu mazauna cikin birni da wajen jihar Kano kan bibiyi gidajen attajiran da ke bayar da sadaka fi sabilillahi domin su samu abin tallafawa rayuwarsu da ta 'ya'yansu. Duk kuwa da cewa sadakar da suke karɓa ba za ta kai su daga safiya zuwa yamma ba. Da yawa daga cikin masu yawon neman sadakar sun shaida wa Premier Radio cewa ba su da yadda za su yi ne, domin ko da sun samu jarin juyawa, yawan marayun da suke kula da su yasa ake cinye jarin kafin ka ce kwabo. Fatima wata matashiya ce da muka samu, ita ma tana bara a ɗaya daga titunan jihar Kano. Ta shaida mana cewa mijinta ya rasu kuma gata da tsohon juna biyu. Dole take fitowa da 'yan uwanta suna yin bara domin samun abin da za su kai baki. Ga yadda tattaunawar mu ta kasance da Malama Fatima da ma wasu matan da muka samu suna bara a kan titunan Kano.
Sunana Fati. Yanzu a nan wajen ina zama ne saboda ba mu da shi. A gidan haya muke. To yanzu kuma kuɗin hayar ya ƙare. Yanzu ma ƙannena suna can suna bara. Ni ma yanzu ma wallahi da ƙyar muka samu, kana kallo, ai kuna kallo na ci abinci. Da ƙyar na ci abinci. Kuna da ƙyar na samu abinci. Yanzu nan zuwa na nan waje. Ƙannena suna danja suna bara, kuma a gidan haya muke, kuma kuɗin hayan mu ya ƙare. Ina cikin yanayi sosai, kuma ƙashi mahaifiyata ta rasu, a hannun ƴan uwan babata nake, sai na fito nan ni ma nake samun abu. Ina roƙon gwamnati ta taimaka mana da muhalli da abincin da za mu ci.
A in rabo ya zo ana samu. Idan kuma ba za a samu ba, ana wuni haka ma a tafi haka.
Za ki kuke samun abin da kuke ci?
Wallahi bara ce dai. Muna sana'a goro, yau ne dai ban ɗauko ba.
Gashi a wannan yanayi da ake ciki na wahalar rayuwa, ya za ki iya misalta wannan tsanani da ake ciki?
In Allah ya canja maka, sai ka samu canji mana. Ai canji na Ubangiji ne. Kuma mutum iya hanya, Allah kuma iya bayarwa. Idan Allah ya ba muna neman canji, mu koma gidajen mu zauna. Inda kowa ya zauna, kai ma kana fata ka zauna. Sai dai in baka samu ba. Yawwa. Ni in ban da mutuwar miji ba abin da zai kare nan gurin. ‘Ya'yana bakwai. Amma yanzu aka yauran biyar suna gidan uban suna makaranta. Ce ni kaɗai. To ‘yan uwana sun taimaka yau, gobe za su taimaka ba, shi kani nan gurin.
Baya ga sadakar kuɗi da mabukatan ke karɓa a gidajen masu niyyar bayar da sadaka, wasu gidajen abinci suke samu. A wani gida da ke kusa da kwanar Magi da ke ƙaramar hukumar Tarauni, mutane fiye da 600 ne ke karɓar abinci a safiyar kowace rana. Mutanen kan kafa dogon layi tun sanyin safiya domin samun abincin, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa akan kammala rabawa kafin ƙarfe 11 na safe. Daga waɗanda suka shahara wajen raba abinci ga mabukatan jihar nan akwai Hajiya Mariya Ɗantata, wacce ta daɗe tana ɗawainiyar raba abinci a Ƙoƙi, a wasu lokutan da asibitin Murtala da gidan gajiyayyu na Shahuci da dai sauransu. Akwai kuma Alhaji Sani Kwangila ya kasai da kan raba abinci da kuɗi ga mabukatan da dai sauransu. A kullum ana samun ƙaruwar mabukatan da ke neman tallafi, ko dai na sana'a, ko na abinci, ko na gurin kwana, lamarin da a kullum gwamnati ke cewa tana iya bakin ƙoƙarinta. Amma yawan mabukatan da ake gani suna bi gida-gida da tituna-tituna suna neman karɓar sadaka ya tabbatar da halin baƙin talaucin da ake ciki. Ga kuma tsadar kayan masarufi da ake fama da shi, wanda farashin ke hauhawa a kullum. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.
Wannan tururuwar jama'a da kuke gani kaɗan kenan daga cikin dubayen 'yan ƙasar tarayyar Najeriya da suka yi gudun hijirar yunwa da kuma ta'addanci da kidnapping ɗin da arewacin Najeriya ke fama da shi yau shekara da shekaru. Waɗannan al'ummomi sun kutso iyakar Najeriya da Nijar, inda suka shigo a yankin jihar Maraɗi. Ƙauyuka da dama na yankin Maraɗi sun tarbe su da hannu biyu.
Wannan abin tausayi na faruwa ne a daidai lokacin da CEDEAO a ƙarƙashin jagorancin Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ya sa hannu akan takardar ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar takunkumi. Hausawa suka ce kana taka Allah na tashi. Yau sai gashi duk da wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma Nijar, kogo ya juye da mujiya. Yau 'yan Najeriya ne ke gudun yunwa da kuma matsalolin tashe-tashen hankula na ta'addanci da kidnapping su zo a Nijar domin noman mafaka, kasancewar Nijar ta zamanto ƙasa mai tabbataccen kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma wadata. A waɗannan ƙauyuka da kuke gani na yankin jihar Maraɗi, waɗannan al'ummomi da dama da suka yi gudu daga ƙasar ta tarayyar Najeriya sun zo kuma an tarbe su da hannu biyu, an ba su masauki, an ba su abinci, an rufa musu asiri, kasancewar 'yan uwa ne dangi ga 'yan Nijar, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya ita bata san da haka ba. Amma Hausawa suka ce hannu in ya ruɓe sai mai shi. Yau Nijar da Najeriya duk ɗaya ne, 'yan Nijar da 'yan Najeriya al'umma ce guda ɗaya, 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kenan abinda duk ya shafi Najeriya to ya shafi Nijar kai tsaye, duk da cewa Tinubu da gwamnatinsa su ba su san da haka ba har yanzu. Amma mu a Nijar mun riƙe wannan amana ta gadin-gadin, kuma ga shaida nan ta bakin waɗannan 'yan Najeriya da kansu.
To mu murnan muna ne, mu dai nan dangin muna sun tare mu, sai sun muna amsa da hannu biyu, mun samu wurin kwana na abinci na ƙwarai. Eh, sun taimake mu yadda ya kamata.
Ba su taɓa gwada mana dai ha'inci wanda ba na ƙwarai ba. Ruwa ma in mun ka tai ɗauka sai sun ba mu suka ba 'yan gari. Kun ba a taɓa koran mu ba, kun ba a taɓa nuna mana dai ba a so mu ba.
Tun zakuwan mu garin ga babu wanda taɓa nuna mana wani abu. Sabida Allah. Muna ta godiya ga mutanen Tankam ma. Mutanen Tankam, alhamdulillah, muna godiya gare su.
Prefe na gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Tahiru Ali, ya taka da ƙafarsa domin kan ziyara a wurin waɗannan 'yan Najeriya da suka yi wannan gudun hijira. Ya je domin isar musu da gaisuwa ta sannu da zuwa da kuma lale marhabin da sunan shugaban ƙasar Nijar, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Na zo nan shekaran jiya da muka sami labari an ka ce mutane masu yawan gaske sun zo wannan gari na ɗan Kano da nan Tankama da ɗan Nani. To, hakikan mutanen al'ummar Najeriya mun gansu suna da yawa. Tunda in ka ɗauka nan Tsululu akwai, in kai haka wajen Kartakai akwai, in kai ko ina ko ina ko ina akwai su. Muna zuwa muna gane su, kamar su ɗan daji, ko ina muna zuwa muna gane su. Eh, lalle mun ce musu tabba abin da ya kamata su sani. Nan sun zo gidansu. Hakikan hukumar su ta niyya an ce an hidda mu daga CEDEAO, an hidda mu daga ECOWAS, Najeriya an ce an rufe mana boda, amma mun ce al'ummar Najeriya 'yan arewa 'yan uwanmu ne. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani shi da kai ne ya ce yana godiya ga al'ummar 'yan arewa tun da ba su ba da haɗin kai ba akan matakin da Najeriya ta ɗauka akan mu. Ba su ba da haɗin kai ba, ba su ba da goyi, kuma sun yi Allah waddai. Shi da kai ne ya ji wannan magana, ya saurare ta, kuma ya yi musu godiya. Kenan akan haka yau mu da mun ka zo a nan cikin wannan aiki, ila dole za mu zo mu tabbatar da al'umma su da ta samu matsala can ta ƙetaro ta zo nan, hakikan za mu ba ta mafaka, za mu ba ta wurin zama. Kamar yadda na ce wancan sauran garuruwa, ka gani suna da makarantun ne, an yi forage forage, château iri iri na ruwa na sha ruwa, ruwa masu kyakkyawa. An yi gidan asibiti wanda ana sami shi magani. An yi musu gidaje ba kamar irin wancan gidaje da ake da ba na leda, gidaje aka yi ginannu da aka yi na siminti, an kai musu gidaje na zama don su sami kwanciyar hankali, don su sami kwanciyar hankali. Kenan mu yau ba ruwanmu da yaƙin na Najeriya ta ce za ta kawo mana nan. Al'ummar Najeriya duk wanda ya zo, kowace kabila dan iya za mu bashi mafaka.
Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misalin tabbatar ma ƙasar tarayyar Najeriya cewa Nijar ƙasa ce amintacciya, ƙasa ce ta mutanen kirki masu riko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan taimakon wanda duk ke cikin tsananin buƙata. Wannan misali ya ishi mai hankali.
Sai mu yi fatan Ubangiji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umma masu bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka mai suna Katsina da Gobir TV. Wannan YouTube dai an ƙirƙire shi ne domin samun labaran duniya da kuma tarihin magabata da kuma al'adu musamman na Katsinawa da Gobirawa da ma sauran ƙabilu gabaki ɗaya na duniya. Idan wanga shine farkon zuwanka, Ka danna mana subscribing ko kuma abonné, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi sharing, ka yi liking ga wannan bidiyon domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Katsina da Gobir taku ce, tamu ce, ta kowa ce domin al'umma.
Nijar kin zama rana mai haske, Nijar kin zama turare mai kamshi, Nijar kin zama budurwa kyaukyawa, shawarki kowa yake. Yau Nijar kina da abokai, Nijar yau kina da masoya cikin zaman duniya.
Katsina da Gobir TV, tashar al'umma. Ku daure ku mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na Nijar da kuma na duniya gabaki ɗaya. Saƙo na musamman daga wannan tasha mai albarka mai suna Katsina da Gobir TV. Katsina da Gobir TV tasha ce wadda aka ƙirƙire ta domin samun tarihi na magabata da kuma samun labarai na duniya da sauransu da kuma al'adu na ƙasar Hausa da ma na sauran ƙabilu gabaki ɗaya. Muna roƙonka idan wanga shine farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, Katsina da Gobir TV, ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masha Allah rabbul alamin. Gaisuwa ta musamman zuwa ga hukumar ceton ƙasa CNSP, da kuma kira da kuma gaisuwa da roƙon iri. Alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya ga Allah da ya kawo mana wannan sauyi a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Muna godiya ga Allah da ya kawo mana sauƙi da kuma ci gaba a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. To, al'umma na jamhuriyar Nijar mazauna ƙasashen waje, musamman Libya, Alger, Ghana, Cote d'Ivoire, Sudan, Saudiya da sauransu. Muna samun saƙonninku suna shigowa na goyon baya da kuke yi ga wannan sojawa namu. Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, amin. Wani ɗan Nijar mazauna ƙasar Libya yake cewa shi abin ya ba shi mamaki. Ya ce, Katsina da Gobir, ku isar da saƙon nan zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdulrahman Umar Tchiani. Ya ce abin shi ya bani mamaki saboda a cikin al'ummar ƙasar, a cikin shugabannin ƙasarmu, da wahala ka yi shugaba ya yi discours ya ƙare ya ce insha Allah ko in Allah ya yarda. Ya ce amma abin mamaki, duk discours inda shugaban ƙasa za shi sai ya ce in Allah ya yarda ko kuma insha Allah ta'ala. Daga wani mazaunin ƙasar Libya, Suleiman Muhammad, ya ce don Allah a isar min da saƙona zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdulrahman Umar Tchiani. Insha Allah ta'ala saƙonka ya isa zuwa gare shi. Mun gode, kuma ni ma na ji daɗi kuma na yi farin ciki sosai da wannan, kuma gaskiya haka nan ne. Tabbata duk jawabin da shugaban ƙasa za shi sai ya ce insha Allah. Kai, alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya. 'Yan Nijar, wannan ma ni'ima ce daga Allah. Sai kuma wani shi kuma mazauna ƙasa Alger ya ce don Allah Katsina da Gobir TV, ku isar ma shugabanninmu da wannan wasiƙa tamu. Mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Alger, ya ce wallahi muna buƙatar mu dawo gida domin mu kama noma. Don Allah a gaya ma shugabanninmu, musamman dogo mai dogon zamani, Firaminista Lamine Zeine, da cewa don Allah a taimaka a rage mana kuɗin taki, taki ya yi arha, da kuma sauƙin man fetur domin mu samu mu dinga hada-hada a cikin sauƙi. Ya ce kuma don Allah a taimaka a gyara mana hanyoyinmu na karkara saboda mu dinga samu mu isar da abincinmu ba tare da an sha wahala ba.
Insha Allah ta'ala, ɗan uwa daga Alger, kai ma saƙonka insha Allah ta'ala zai kai ga inda ake so bi iznillahi ta'ala. Katsina da Gobir TV, kada ku manta ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Eh, gaskiya ba za mu manta ba ga jinjina ta musamman ga mabiyanmu wanda ke ƙasar Libya. Muna muku fata alkhairi.